Assalamu alaikum rahmatullah, barkanku da zuwa first video na wannan course din forex trading, inda zan koya muku yanda ake forex trading from A to Z. A wannan course din zan ɗauka cewa baka taɓa sanin ma menene forex trading ba, wato from beginner ne to expert. Wannan course din from A to Z. Zan kaddara cewa irin duk wanda ke kallon wannan bidiyon irin bai ma san menene forex ba, so zan fara ne daga farko. So ka kwantar da hankalinka, matukar kana so ka koyi forex trading, aida a ce kai yau ne ma ka fara jin abin da ake kira forex trading, ko kuma a'a, ka daɗe kana forex trading amma kana copying signals ne, kana so ka iya analysis da kanka, wato kana so ka san yadda za ka yi analysis har ka ma ka rika bada signal da kanka, kai ma ka samu community naka, ko kuma a kai trader ne already, ka dan iya analysis amma ba wai ka iya cancan bane, kawai kana dan kokari ne, wannan course din naka ne still. Beginner, intermediate, expert, duka duk wanda ke bukatar da ya ƙara knowledge nashi akan forex trading, wannan course din nashi ne, kuma free ne kamar yadda na muku alkawari. So wannan shine farkon video din, kuma insha Allah za mu fara ne daga abin da yake what is forex, menene forex trading. So zan ɗauka cewa kai beginner ne, ko kuma ce zan fara course din ne from beginner to expert. Idan har kana so ka koyi trading from beginner to expert, to wannan course din naka ne. Don haka kar ku manta ku tabbatar kun subscribe a channel namu, sannan kuma ku yi comment idan kuna da wani question. So a takaice kenan, wannan shine farkon bidiyon course din forex trading da zamu rika dropping a wannan channel din. So in Allah ya yarda, every 2 2 days za mu rika dropping single video. So wannan shine part 1. So a part 1 din nan za mu duba menene forex. Na san mafi yawan ku kuna jin ana forex, ana maganan cewa a mutane suna forex trading, a wannan ya ce ya shiga forex market, wannan ya ce ya samu kuɗi kaza a forex. Menene wannan forex din da mutane suke magana a kai? Menene ake nufi da forex? So in simple terms, idan ka ji an ce forex, abin da ake nufi da forex shine foreign exchange. Foreign exchange, to me wannan yake nufi? Abu ne kawai kama ce 4x shine nufin forex da ana cewa, wato foreign exchange. Menene wannan foreign exchange din? Shine ka canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza domin ka samu riba ko kuma domin kai wani amfani. Misali yanzu nan, kamar yadda ka sani, kowane ƙasa yana da official currency nashi. Misali a ce kaga United States America suna da dollars, a'a, Europe suna da euro, Europe kenan. In ka je irin United Kingdom, irin su London, suna amfani da Great Britain pound. In muka dawo ƙasan da nake, wato Nigeria, muna amfani da naira. In muka je a ya kiran shi, muka je Ghana, suna amfani da cedis. So kowane ƙasa dai da ka sani suna da official currency nasu wanda suke amfani da shi. So canza kuɗin misali Nigeria zuwa kuɗin America, wato dollar, kayi forex. Da zaran ka canza naira zuwa dollar, kayi forex, ko kuma da zaran ka canza naira zuwa cedis, wato Ghana cedis, kayi forex. Da zaran kuma ka canza kuɗin maybe China zuwa kuɗin Japan, kayi abin da ake kira da forex, kawai foreign exchange kenan. Amma wani zai ce, a to ta yaya ake samun kuɗi a forex? So canza kuɗin nan da za ka yi, misali ka canza naira zuwa dala ko dala zuwa naira, akwai wani riba da ake samu idan an yi canji. Misali yanzu nan kana da 100,000, misali kana da 100,000, 100,000 naira, misali kana da 100,000, sai ka je wurin 'yan canji, sai aka canza ma shi, ka ba da 100,000 ko sai kana so ka canza 100,000 naka zuwa a dollar. Idan ka je wurin 'yan canji ka ba su 100,000, sai misali suka baka $90, misali nake baka. So idan suka baka wannan $90 din, in ka tambayi 'yan canjin nan, suna da wani riba, maybe suna da riban 10,000 ko suna da riban 20,000 ko suna da riban 30,000, depending on ya yanayin rate din yake. Ina fatan kuna ganewa. So wannan canjin da ake yi ɗin nan, to ana samu riba a canji. So yanzu na tabbatar yanzu kun san me ake kira forex. In ka ja ce forex, kawai abin da ake nufi shine a canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza. Amma a takaice abin da zamu koya a wannan course din shine virtual forex. Forex da zaka rika yi da wayanka, ba sai ka je wurin yan canji ba. Kana kwance a ɗakin ka zaka rika trading, kana kwance a ɗakin ka zaka canza maybe US dollar zuwa Great Britain pound, domin me? Ka samu wannan riban da ake samu, ka samu a profit. Ina fatan kun gane amfanin canza kuɗin kaza, maybe US zuwa Great Britain pound, shine domin ka samu riba. Ina fatan kun gane. Su yan canjin nan da zaka je ka ba su 100,000 naira su baka $90, su ma abin da yasa suke wannan na abin nan, abin da yasa suke wannan canjin nan, so da suna samu riba ne.
Inda ba su samu riba, ba za su canza ma kuɗi ba, za ma su yi wannan business din ba. So forex da zamu rika yi shine foreign exchange virtually. Yanzu wani zai ce, "To, wanne ne foreign exchange virtually?" So foreign exchange zamu rika yi, bari nuna muku misalin foreign exchange zamu rika yi. Misali, ga irin forex da zamu rika yi nan. Kamar yadda kuke gani, wannan shine forex da zamu rika yi, foreign exchange da zamu rika yi kenan. Virtually ne, da wayanka kana kwance. Yanzu misali, kaga GBP USD, wato canza menene? Canza a Great Britain pound zuwa US dollars, ko kuma US dollars zuwa Great Britain pound, shine wannan yake nufi. XAUSD, canza gold zuwa dollars ko kuma dollar zuwa gold. Ina fatan kuna ganewa, sayan dollar ko sayar da dollar. So irin wannan ne za mu rika yi, irin wannan foreign exchange da kuke gani. So a takaice, yanzu na san kun san me ake nufi da forex, wato foreign exchange kenan, canza kuɗi kaza, kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza, haka ne? So kuma na gaya muku cewa wanda mu za mu koya a wannan course ɗin, ko kuma a jeren gen course ɗin nan da za mu yi, shine yanda za ka fara forex, wato da wayanka kai ma ka rika analysis da kanka kana samu kuɗi. So wani zai tambaya, to ta yaya ake samu kuɗi a abin nan a forex da ake yi? Ana samu kuɗi ne through abin da ake kira exchange rate. Exchange rate, misali yanzu in ka bada $100, ka bada 100,000 naira, aka baka $90, wannan rate da za baka, maybe a ce $1 is equal to 1000 naira, shine ta wurin ne ake samu riba. Mu ma ta wurin ne za mu rika samu riba. So a takaice, domin ku fahimci menene ainihin forex mako, bari mu ɗauki wannan misali. So a misalin nan ko na ce yanzu ka kaddara cewa kai inda kake, maybe ga kanan kai ne wannan misali, sorry for the drawing, kai ne wannan misali, kana so ka je America. Mu kaddara wannan ne America, kuma kai dan Najeriya ne, kana so ka je America. Idan za ka je America, kana ganin cewa in ka je da naira note, maybe 1500 ko naira, idan ka je da naira za ka yi kashe shi America? Never, ba za ka yi kashe naira America ba. So da official currency na America shine me? Shine dollar. So matukar kai dan Nigeria ko kai dan Ghana ko kai dan ina ne, in za ka shigo America dole sai ka shigo da dollar. Dollar ne za ka iya siya da siyarwa. An ka je da maybe naira, kuɗin Nigeria, ka je supermarket, ba za a anse shi ba. So da za mu ta kallon wannan kowa ne ko menene. So da me? America official currency nasu shine dollar. So kai da zaka zo America, abinda zaka yi shine zaka je wurin 'yan canji. In ka je wurin 'yan canji, zaka canza wannan naira naka zuwa dollar, sannan ka ɗauki wannan dollar da aka baka zuwa America. Ina fatan ka gane. So idan ka je wurin 'yan canji din naka canza ma zuwa dollar ɗin nan, to kayi abin da ake kira, automatically kayi abin da ake kira forex. So kamar yadda kuke gani, na ce for example, idan ka yanzu kana zama a America misali, sannan kuma irin kana tunanin zaka je maybe Europe, wani gari a Europe, misali ka ce zaka je Germany a Europe, ko kuma mu kaddara cewa kai zaka je London, UK kenan. Kai dan America zaka je UK. Idan zaka je UK ɗin nan, dole sai ka canza wannan dollar ɗin nan zuwa Great Britain pound, so da in ka je UK ka iya kashe wannan Great Britain pound, dan dollar ba za ka iya kashe shi a me sunan shi, a London ba. Ina fatan kuna gane magana na. So a takaice, abin da ake nufi da forex kenan. Yanzu na tabbatar kun san menene forex, kun san menene forex. Kuma na gaya muku cewa irin forex da zamu yi shine wannan virtual forex din. Kamar yadda kuke gani, wannan virtual forex din shine zamu koya, wato kai ma za ka rika canza naira, maybe dollar, zuwa GBP, wato Great Britain pound, ko zuwa euro, domin ka samu riba. So ana samun kuɗi sosai sosai a forex trading, amma kuma idan baka tsaya ka koya ba, za ka iya barar da kuɗinka. So shi yasa na ce muku zan koya muku from A to Z, from absolute beginner har zuwa inda kai ma za ka fara analysis, ka san lokacin da currency zai tashi ka siya, ka san lokacin da currency zai sauka ka siyar. So in Allah idan kuka bi mu daga farko zuwa ƙarshe na wannan forex trading din, insha Allah za ku kasance kun iya analysis da kanku, har kuma iya buɗe academy. Kamar yadda na gaya muku ko, in dai ka bi mu har zuwa ƙarshe, ba ruwanka da wai ka je wani academy, ba ruwanka da ka je wani academy. Nan ne academy naka, nan 'Yan Arewa TV shine academy naka. So a takaice kenan game da abin da ake nufi da forex trading.
Yanzu haka na tabbatar kun san menene forex, so ya kamata a ce mun san menene forex market kamin mu ci gaba zuwa a part 2 na wannan course din. Menene forex market? Tunda mun san cewa forex an ce muku ana canza kuɗi ne, wato canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza, haka ne? Kuma muka ce to za mu yi forex din ne virtually, ba wai za mu riƙa zuwa shago ko za mu riƙa zuwa wani kasuwa ba, za mu riƙa yi ne da wayan mu. To ka san kuma kowane business za ka yi dole yana da kasuwan shi. So forex ma da za mu yi online yana da kasuwan shi, shine ake kira forex market, inda za mu riƙa zuwa muna canza kuɗi, wato mu canza maybe dollar zuwa naira, ko dollar zuwa euro, ko dollar zuwa yen, wato Japanese yen, ko dollar zuwa Great Britain pound. Ina fatan kun gane. To wurin ne ake nufi da forex market. To shi forex market ɗin nan, a taƙaice menene forex market? Idan ka ji an ce forex market, me ake nufi? Forex market dai a taƙaice, abin da ake nufi da forex market shine kasuwa ne, wato inda ake canje-canjen kuɗin. Ina fatan kuna gane magana na. Inda ake canje-canjen kuɗi, tunda mun ce muku ana za ka canza dollar ne zuwa kuɗin, ko ce forex ko shine canza kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza. To ina za ka je ka canza kuɗin shine forex market kawai a taƙaice, ka ɗauke shi haka. Inda za ka je ka canza kuɗin shine ake nufi da forex market. So to shi kuma forex market ɗin nan ko yana nan ne, wato babu a duniya inda ake canza kuɗi ko kuma inda ake da jari fiye da wannan forex market ɗin, don a rana ana canza kuɗi wato kusan $7.5 trillion a forex market. So forex market kenan, inda zaka je kawai ka ɗauka. Idan ka ce forex market, ana nufin marketplace ko kasuwa inda za mu riƙa shiga muna zuwa muna canza kuɗi. Tunda mun ce muku forex ka canza kuɗin kaza kaza zuwa kuɗin kaza kaza, to inda za mu je mu canza kuɗin shine ake nufi da forex market. So matuƙar kai kana so ka fara forex trading, dole dole sai kana shiga forex market. Kuma forex market, kakka dama kanka, da wayanka za ka riƙa shiga, kana kwance a ɗakin ka, ko ina ma kake kai, ko cikin toilet kake, za ka iya shiga forex market. Saɓanin a ce wai kana zuwa irin maybe kasuwa, ko a ce ka je wurin 'yan canji irin Zone 4 na nan Abuja ko makamancin haka. So forex market za mu riƙa zuwa online yake, da wayanka, ga wayanka nan, za ka shiga wannan forex market din, ka je ka canza dollar zuwa euro, ko ka canza euro zuwa dollar, ko yen zuwa dollar, ka dai gane ai. So a nan ne za ka canza domin ka samu riba, forex market ɗin nan. Ina fatan kun gane me ake nufi da forex market. So in dai ka san menene forex, canza kuɗin kaza kaza zuwa kuɗin kaza kaza. So forex market kuma kasuwan da za mu riƙa shiga mu je muna canza a kuɗi. Ina fatan kun gane. Amma kamin ka canza, kamin ka shiga wannan forex market din, sai ka san yadda ake analysis, kamar da kuka gani wayan abubuwan da suke tafiya, sai ka san me yasa yake tafiya, me yasa yake zuwa sama. A'a, in ya je sama zaka siya ne ko zaka siyar ne? Domin me? Canza kuɗin kasa kaza zuwa kuɗin kaza kaza, ai da ka siya ko ka siyar ne. So zaka iya siya domin ka samu riba, ko kuma ka siyar domin ka samu riba. Amma duk wannan za mu koyi sun Allah yadda a subsequent video din. But abin da nake so ku fahimta shine, idan dai ka ce forex, ana nufin canza kuɗin kasa kaza zuwa kuɗin kaza kaza. In ka ce forex market, ana nufin kasuwan da za mu shiga mu riƙa zuwa muna canje-canjen kuɗi. Ina fatan kun gane. So ya kamata ka san cewa wannan forex market din saɓanin kasuwan da kasancewa irin kana zuwa, ko ce yanda kasancewa kasuwa akwai lokacin budewa ko akwai lokacin kullewa, haka ne? Shi ma wannan forex market da za mu riƙa shiga na online ɗin nan, akwai lokacin da ake buɗe shi, akwai lokacin da ake kulle shi. So amma ya kamata ka san cewa wannan forex market din 247 is online, 247 is online. Sai dai kuma ranar Saturday da ranar Sunday kasuwan forex market is closed. Kasuwan forex is closed, wato inda ake canje-canjen kuɗin ƙasa kaza zuwa kuɗin ƙasa kaza, forex market kenan, foreign exchange market is closed Saturdays and Sundays. Amma kuma kullun daga Monday zuwa Friday 24 hours ne, 24 hours ne. But in Allah da za ku fahimci me nake faɗa a subsequent videos, wato video da za mu yi a nan gaba insha Allah. Yanzu wani zai ce, a tunda mun ce a forex market ana irin canza kuɗin ƙasa ne zuwa kuɗin wani ƙasa, maybe ka canza kuɗin naira zuwa dollar domin me? Ka samu riba. To wani zai ce, to ta yaya ake samu riba a forex? Ta yaya ake samu riba? So yanda ake samu riba a forex is very very easy. Ana samu riba ne idan an siyar ko kuma idan an siya. Wato yanda ake samu riba shine, misali yanzu nan kayi analysis, mun san menene analysis, yanda za ga abu na tafiya haka. In kayi analysis kaga cewa maybe daga nan market din ko kuma price din dollar zai tashi, Daga nan wurin ka yi analysis naka, abinda za mu koya a wannan course din ka yi shi. Idan ka yi analysis din, ka san cewa daga nan maybe price din zai tashi. So abinda za ka yi shine za ka siya dollar ne a nan. In ka siya dollar a nan, da zaran ya tashi, kai dama target ɗinka ne nan, da zaran ya kai nan sai ka cire riban ka. Maybe ka yi analysis naka cewa daga nan in ya tashi, idan har ya kai nan wurin, za ka sa maybe za ka siya dollar din da dala 10. In ka siya dollar din da dala 10, wato ka siya a dollar na dala 10, in ka siya, in ya tashi ya kai nan, za ka samu riba maybe dala 20. Ina fatan kun gane. So analysis din kenan. So yanda ake samu kuɗi a ko kuma yanda ake samu a riba ko kuma a kuɗi a forex trading shine idan market din kai analysis kaga market din zai tashi, so zaka siya, shine ake kira buy. Idan kuma kai analysis kaga market din, wato price din currency zai sauka, sai ka me? Sai ka siyar. Misali, kai analysis cewa dollar zai tashi, kaga cewa ga dollar nan zai tashi, ka gama analysis naka, ka gane cewa dollar zai tashi daga nan, so daga nan wurin zaka siya. In kai buy a nan, sai ka fita a market din, wato da zaran ya kai nan. In ka siya a nan, da zaran ya kai nan wurin, zaka samu riba. Yanda ake samun profit kenan. Ko kuma a kai analysis kaga cewa a'a, market din daga nan zai sauka, wato price din dollar zai sauka, irin price nashi zai dawo ƙasa, so za ka siyar ne daga nan. Da zarar ya kai nan wurin, ka samu riba naka. So yanda in kana analysis za ka san nawa ne za ka samu, idan kuma bai je yanda kake so ba, nawa ne za ka yi losing. So a forex trading kenan, yanda ake samu kuɗi a forex kawai hanyoyi guda biyu ne: ai da ka siya domin ka samu riba, ko kuma ka siyar domin ka samu riba. A takaice kenan, wato za ka yi buying for profit or sell to make profit. Kamar yadda ce, profit in forex trading is made by buying and selling currency pairs based on price movement. Yanayin yadda price din ke tafiya, maybe a ce dollar, price din dollar, misali kaga dollar, $1 is equivalent to 1000 naira ko. So da zaran kaga cewa irin naira kai analysis, in kai analysis za ga cewa maybe in the next one minute ko in the next one hour dollar, yanzu mu kaddara dollar, $1 is equivalent to 1000 naira, 1000 naira. So za ka iya yin analysis. Bayan kai analysis, analysis naka zai nuna ma cewa okay, cikin awa ɗaya yanzu, in the next one hour, wannan $1 ɗin zai koma 2000, ba 1000 ba kuma. Kaga me ya kamata ka yi? Me ya kamata ka yi? Ai za ka siya ne. Ina fatan kun gane. Za ka siya. Idan ka siya, me zai faru? Idan ka siya, me zai faru? Kaga za ka samu riba da zaran abun ya je inda kake tsammani. Yanzu ga inda price din yake, 1000 naira. To kai analysis, daga nan wurin a cikin awa ɗaya price din zai koma 2000 naira. Me za ka yi? Za ka siya. Da zaran ya kai inda kake tunani, wato ya kai 2000 din, sai ka fita daga kasuwan, wato ka cire riban ka. Maybe ka siya da dala 100, ka samu riban dala 150. Ina fatan kun gane. So haka ne game da forex trading. So wannan shine part 1. Kamar yadda na gaya muku, na kaddara cewa irin baka san ma menene forex ba, so zan fara ne from absolute basic. So kai ku manta ku mana liking, ku tabbatar cewa irin kun commenting, kuna da wani question. So insha Allah za mu yi muku dropping next video gobe, insha Allah.